Yana bin ƙafafuwanta. A lokacin ne ta kai hannunta sai ta ji an sa mata always. A firgice ta tashi zaune tana cewa, "Anty Nafisa, na yi ɓari ko?" Nafisa ta dafa kafaɗunta, "Kada ki damu Aisha. Allah da ya baki wannan shi ne zai baki wani." A hankali ta koma ta kwanta, sannan ta rintsa ido da ƙarfi gami da girgiza kai. A fili ta furta, "Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha ya Allah." Ta tausaya ma uncle. Ta lumshe idanu tana tariyo yadda aka yi cikin ya samu. Lokacin da zai fitar zuwa jikinta har tsoro ya bata. Ta zata numfashin shi ne za ya fita, ma'ana ran shi ne za ya fita. Ita kanta ta ci baƙar wahala kafin ya samu hanya ma tukunna. Hawaye ne suke sauka a kan gefen fuskarta. Sai ta ji saukar lallausar hannu a fuskarta. Ko bata buɗe idanu ba ta sani uncle ne. Ya saka 'yan yatsun shi yana share mata hawaye. Ta buɗe idanu a hankali, ya yi ɗan murmushi, "Baby, kin tashi?" Wai sababbin hawayen ne suka sake zubo mata, ya ce, "Ki daina kuka baby. Insha Allah very soon za mu samu wani." A cikin zuciyarta ta ce, "Babu kamar ɗan fari." Likita ya turo ƙofa ya shigo tare da sallama. Uncle ya amsa tare da miƙa mishi hannu. Bayan sun gaisa ya isa gaban Aisha yana tambayar ko ta farka ne. Uncle ya ce ta farka yanzun nan. Bayan 'yan dube-duben da likita ya mata sannan ya ba ta magani. Ya ta yunƙura ta amsa tana sha. Bayan ya gama ya ce da Uncle yana ofis. Tare ma suka jera. Bayan sun zauna dakta ya dubi Uncle ya ce, "Yallaɓai, har yanzu ban gano cikin nan ba, zai iya kasancewa yana nan. Hakanan za a iya kasancewa babu shi. Saboda wannan ruɗanin ne ma na yanke shawarar ba zan mata wankin mara ba. Ina nufin wankin mahaifa. Za mu bar ta ta ɗan ƙara samun lafiya a gama mata ƙarin jinin. Sannan in an kwana 2 sai ta zo mu duba." Uncle cikin sadakarwa ya ce, "Babu wani abu. Allah ya shige mana gaba." Daga nan Aisha ta ci gaba da amsar magani, sannan jinin da ke zuba ya tsaya. 'Yan jaje kam ga su nan. Hajiya Jummai ta kawo wannan ƙawa, ta kawo wannan ƙawa. Ana musu jaje tana hawaye. Sai sun fita ta yi ta dariya. Satin Aisha ɗaya aka sallame ta. Likitan ya ce nan da sati 2 ta dawo. Kafin ta koma ɗakin sai da Uncle ya sa aka yi karatun ruƙiyya a jikin shi. Bayan 'yan kwanaki Aisha ta gyare tamkar ba ta yi jinya ba. Ranar da ta cika sati 2 Uncle ya ce su koma asibiti. Ta ce ba ma sai ta je ba domin yau ta tashi da al'ada. Wannan ko yana nufin ba ta tare da ciki. Cikin tausayawa kanshi ya ce, "To Allah ya ba mu mai amfani." Haka dai zaman gidan ya koma mata babu daɗi. Gurin Uncle kawai take samun sauƙi. Hatta da 'yan aikinsu ta kula da za ta saurare su, rashin mutunci za su mata. Uche ne kurum babu ruwan shi, sai ko sauran direbobin gidan. Don haka ba ta saka kowa aiki, ita take kayanta. Duk ranar girkinta za ta zage ta yi wa uncle ɗinta duk kalar girkin da ranshi za ya kwanta, ga kalolin abin sha. In ko suka zo kwanciya sai ya kusance ta sau biyu. Wani sa'in har da safe yana mai fatan Allah ya sa ya samu rabo. Cikin haka kwatsam aka wayi gari Hadiza ta kwanta riris, wai tana da ciki. Shi kanshi uncle ba ya ce ga dalilinsa da ya sa bai yi murna ba, waton bai ji abin a ranshi ba. Sai dai duk da haka ya nuna kulawa a gare ta. Sam ba ta yarda ya kai ta asibiti ba, sai dai su je da Hajiya Lanti. Kuma wai likitan ta daban, ba ta son asibitin da suke zuwa. Bai yi mamakin yadda suke amsar kuɗi daga hannun shi ba, domin Hadiza in yana ɗakin ta kafin ya kwanta da ita sai ta sara mishi kuɗi ya biya. To ballantana tana da ciki. Jin wannan labarin ya saka Hajiya Jummai cikin ruɗu, inda ta kuma bazama don zubar da cikin Hadiza, kamar yadda take zaton ta fitar da na Aisha. Ita ko Aisha ta yi wa Uncle murna har ranta, sannan ta samu damar zana JAMB ɗinta. Fatanta bai wuce ta haye ba. Aisha tana mamakin yadda har yanzu take jin wasu abubuwa irin na da, waton kamar tana son kaza ba ta son kaza, sai kuma tashin zuciya wani lokacin. Wannan lamarin kan ɗan ɗaure mata kai. Amma ta danganta hakan da cewa mai yiwuwa saboda can da ta ji haka ɗin ne shi ya sa ya zamar mata jiki, don haka sai kurum ta share. Hadiza dai ana nan ana ta langaɓe-langaɓe, shin cikin ne? Ranar Litinin da safe Aisha ta gama shiri kenan saboda tana so Uncle ya sauke ta gidan su Nafisa. Har sun fito sai ta ga sabuwar mai aikin da Hajiya Lanti ta kawo. Ta shiga ɗakin Hadiza da gudu, tana zuwa ta ce wa Hadiza, "Ga mai gidanku nan za su fita da 'yar gwal." Sunan da suke kiran Aisha da shi kenan. Nan ko ta ce Tabawa ba ni wayar can in kira shi. Dama tun da Aisha ta ga matar ta kalle su ta juya ta san cewa wani abu zai biyo baya. Har ya taka mota zai shiga sai wayar shi ta soma ruri. Ya koma da baya ya ɗaga wayar tare da cewa, "Yaya dai Hadiza?" Cikin kuka ta ce, "Cikina na ciwo."
Da sauri ya nufi cikin gidan, tana jin takun shi sai ta soma birgima. Nan duk ya ruɗe ya ce ko mu je asibiti ne? Ta ce a'a, Hajiya ta mance ta wuce da magunguna na gida, ka amso min. Ya fita da sauri, a hannun Jabir ya amshi makullin ya ce yana zuwa. Aisha tana cikin mota ya ce ta koma gida ya je ya dawo. Ya je ne ya amso ma Hadiza magani a gidansu. Ranta ya ɗan soso, ta sani Hadiza ta yi haka ne don kada su fita da mai gidan. Ta daure ta ce to ko Jabiru ya kai ni da wata motar. Ga mamakinta sai ya ɗaura fuska, na ce ki koma ki jira ni ko? Bata kuma cewa komai ba, ta fito da ƙudurin cewa ta fasa fitar, in dai ta koma ciki to ba za ta fita ba. Tabawa na tsaye tana gadi ta koma ciki tana dariya tana cewa wallahi ga ta nan ta dawo. Dariya Hadiza ta shiga yi sannan ta ɗauki wayarta da sauri ta kira Hajiya Lanti ta zayyane mata komai. Hajiya Lanti ta ce haba, yanzu kika soma taɓukuwa. Dama gurin mutumin nan da na je ya bani wani abu wai in ba shi ya sha. To Allah ya sa ya sha ɗin, yanzu da ya zo zan ba shi. Hadiza ta ce to kawai sai dai in za ki sa a zoɓo. Ta ce to bari a nemo kafin ya zo. Sannan ba na son ki yi saken da za a gane ba cikin nan ba ne. Kin ga ta haka ne za mu samu mu gama da shi. Hadiza ta ce ki yi sauri ki nemo zoɓon kafin ya iso. Sannan ki nemi maganin da za ki ba shi. Hajiya Lanti ta ce kada ki manta fa mijinki wayayyen ɗan boko ne. Za ya iya gane mu ga gurin magani, amma ki bar ni da shi. Ta kashe wayar ta shiga kiran ɗan autanta Baba Sule, wai ya zo ya siyo mata zoɓo a maƙota. Bayan sun gaisa sai ya shaida mata saƙon Hadiza. Sai ta ce kai, wannan yarinya da shiririta take. Maganin fa yana nan cikin durowarta ta gefen gado. Na kuma gaya mata shi ne za ta taso karen iya shege. Ya ce cikin ne ya matsa mata, shi ne ma ya sa na zo da kaina. Hajiya Lanti ta soma latsa waya, bari in kira ta. Mashiririciya. Ta kira ta ce Hadiza, kin manta na ce miki yana cikin durowa? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce a'a to ni dai na san na faɗa miki. Ta dube shi tana kashe wayar. Ka ji wai sai bayan da ka taho ne sannan ta tuna, kuma ta sha ya faɗa ciwon cikin. Ya ce ai shi kenan. Ta buɗe firij ta ciro zoɓo ta tsiyaya cikin kofi, ga shi ni muna ta magana ko ruwa ban baka ba. Tamkar kada ya sha amma sai ya ji ranshi na so. Ya amshi na kofin ya ɗan sha, sam bai kai na bebi daɗi ba. Ya dai daure ya sha kusan rabin kofin. Ta yi murnar shan da ya yi don an ce ko yaya ya sha matsalar ta ɗaya ya yi bismillah. Aisha tana shiga gida falonsu ta samu Hadiza da Tabawa suna tsaye. Hadiza da waya a hannu. Ganin Aisha ta shigo sai ta hau yin wayar ƙarya ta ce hello, ka wuce darling? Yauwa, amma don Allah kada ka je da wannan sarkin nacin. Ok, ka ma wuce kai kaɗai. To sai ka dawo mijina. Aisha duk tana jin ta kuma ta yarda wayar suke yi. Tana ta kici-kicin buɗe ƙofar ta. Hadiza suka kalle ta suka sheƙe da dariya. Ita dai ta shiga ɗakinta ta faɗa kan gado. Uncle bai taɓa mata haka ba kuma bata taɓa zaton wata rana za ta zo da Uncle za ya yi mata haka ba. Ta jawo jakarta ta ciro wayarta. Nafisa ta kira tana ɗagawa ta ce Aisha, kun iso ne? Aisha ta cije leɓenta ta gefe, Nafisa sai dai wani lokacin, yau ba zan samu damar zuwa ba. Nafisa ta ce saboda me Aisha? Har kin sa ni jin haushi, da ina ta murna zan samu abokiyar hira. Wai ma me ya hana ki zuwa? Aisha ta ce ba komai, da har mun fito da Uncle ya ce bari ya amso ma Hadiza magani. Nafisa ta ce wai da gaske ne Hadiza tana da ciki? Aisha ta ce gaske ne mana, ana ƙaryar ciki ne. Nafisa ta ce Aisha kenan, baki san waye Hajiya Lanti da ‘yarta Hadiza ba ne. Shi yasa ke ko Hajiyarmu bata amince cewa Hadiza ciki gare ta ba. Amma ciki ɗan duma ne. Yaɗo yake in ya fito ma gan shi. Aisha ta ce haka ne. Yanzu dai ki min haƙuri sai wani jiƙon. Nafisa ta ce Allah ya kai mu. Suna yin sallama Uncle yana turo ƙofa. Ƙin kallon shi ta ya iso gaban gadonta. Baby, tashi mu je. Yana magana yana kallon agogon hannun shi. Ji ta yi tamkar ta juyo ta ce ba za ni ba. Amma tana kallon shi sai kwarjinin shi ya hana. Kimar shi gare ta ta wuce nan. Cikin sanyin murya ta ce ka tafi ofis ɗinka kawai Uncle. Ka yi latti, wata rana na je. Ya ce amma ni ne na ce ki tashi mu je. Ta ce ka bar shi, mun riga mun yi waya da ita. Ya zuba mata idanu sai ya ji ran shi yana zafi. Wato ita wannan haushi ta ji kenan. Ya daure ya ce kina nufin cewa haushi kika ji? Ta girgiza kai. Ya ce to in ba kin ji haushi ba menene na cewa kin fasa? Kina nufin kada in amso mata magani ko don ba ke ba ce? Mamaki ya cika Aisha ta shiga kallon shi a tsorace. Muryarta tana rawa ta ce ba fa nufi na kenan ba. Ya katse ta, ke da Allah yi min shiru. Ke in kina naki ciwon menene ba na miki?
Dan kawai na amso mata magani za ki yi fushi, to ki fashe. Duk wadda na aje son ta nake yi, don ki ji ki sani. Ya juya ya fita. Kanta ya ɗaure matuƙa. Lafiyar Uncle kuwa? Ita ma ta miƙe ta shiga zirga-zirga a tsakar ɗakinta. Ba ta taɓa shiga cikin irin wannan halin ba. Ba ta taɓa ganin Uncle ya faɗa irin haka ba. Ko da ga wani bare ga ita. A ƙarshe ta ba wa kanta laifin cewa ƙila ya ji haushi ne ba ta bi umarnin shi ba. In ya dawo za ta ba shi haƙuri. Ranar dai yini tai tana zubar da hawaye. Shi ko yana fita ya shiga mota. Har za ya tada Jabir ya rugo da gudu ya ce, "Ga ni mai gida." Ya ba shi makullin ya matsa gefen direba. Maimakon baya da ya saba zama. Ya kwantar da kanshi a kujera ya yi ajiyar zuciya. Ya lumshe idanu. Yana son tuno me ke damun shi ne. Jabiru ma ya lura yau kan mai gidan nashi ran shi a ɓace yake. Ko ofis bai ba wa sakatariyarsa damar ta shigo masa da kowa ba, duk da jiran da mutane suke yi mishi. Ya lumshe idanuwan shi yana karanta sunayen Allah. Kusan minti 30 sannan ya soma ganawa da mutane. Kaɗan-kaɗan, zuciyar shi ta soma sanyi. Ƙarfe 2 yana zaune a ƙayataccen gidan cin abincin nan da yakan ci abincin rana. Yana so ƙwarai ya sha zoɓon Aisha, ya ɗauki waya ya kira ta lokacin tana zaune kan sallaya. Har lokacin tana zubar da hawaye. Gaya ma Allah take yi, da sauri ta miƙe ta ɗauki wayar. Muryarta a dusashe ta ce, "Salamu alaikum." Ya amsa, sai lokacin yake tunawa sun fa ɗan samu matsala da safe. Take kuma ya ji a ranshi tamkar bai mata adalci ba. Ya amsa da wa alaikumussalam, baby zan samu zoɓon kuwa? Ta ce sai dai a dafa. Ya ce to Uche za ya kawo min ko? Ta ce i. Ta miƙe ranta ya yi ɗan sanyi ta shiga kujiba-kujibar dafa zoɓo. Cikin mintuna ƙalilan ta gama, musamman da yake tana da ƙanƙara, ta kira Uche da wayarta. Ta ba wa 'yan rahoto tana kallon lokacin da Uche ya amshi kwando ya fita. Ta shiga gurin Hadiza. Antina, wai menene ake fita da shi cikin kwando kullum? Hadiza ta taɓa baki, zoɓo ne wahalalliya, kullum sai ta dafa shi an kai ma mai gidanmu. Tabawa ta ce, amma ya kamata a ɗauki mataki kan wannan zoɓon. Hadiza ta ce ƙyale ta ta yi, ni dai ba zan iya wahala ba. Tabawa ta gyara zama ta riƙe ƙugunta tare da miƙe kai ta ƙanƙance idanu. Antina, an ce miki haka kawai Hajiya Lanti ta kawo ni aiki nan gidan? Ta ci gaba, to in baki sani ba bari na sanar da ke. Sai da na ɗauki alƙawarin tarwatsa gidan nan tare da karɓar miki 'yanci gurin mijinki. Ko kin san ni ce na kawo shawarar a ce kina da ciki? Shin haka bai miki daɗi ba yanzu? Cikin mamaki Hadiza ta matso dab da Tabawa ta ce, da gaske kike yi? Tabawa ta ja tsaki. An ce miki a banza maza suke shakkar aurena? Inda za ki ji tarihi na tun ina 'yar ƙanƙanuwata sai kin sha mamaki. Domin tun ina 'yar shekara 3 na kashe auren wata da ubana kan daddawa. Sannan na hana duk matar da ya auro zama. To ki gaya min auren wa zan bari? Hadiza cikin jin daɗi take jinjina kai. Sannan ta ce, Tabawa na yi farin cikin samun ki. To yanzu me za ki ce a kan batun zoɓo? Tabawa ta ce, yauwa kin san ta kan zoɓon nan sai ta fi ku kwarjini? Don haka ki bar batun zoɓon a hannuna, kina nan za a zabga rigima ta kan tsinanne kuma a daina yin shege. In kun bar ni da yarinyar nan ba sai an kai ta gaban malami ba. Tsabar kisa ma ta ishe ta. Ita kuwa waccan tsohuwar guzumar biyu za mu haɗa mata. Hadiza cikin murna ta kai hannu suka tafa da Tabawa, tare da cewa haka nake son ki 'yar gari. Misalin ƙarfe 6 saura ya shigo. Tabawa ce kurum zaune a falo tana kallon TV. Da sauri ta miƙe tana mishi sannu Alhaji, sannu da zuwa. Ya ce yauwa, ya nufi ɗakin Jummai. Ta yi karaf ta ce ta fita Alhaji, ba ta nan. Ya dubi Tabawa, a ranshi ba ya son irin waɗannan mutanen. Ya nufi ɗakin Aisha, tana zaune kan kujera fuskar tana kallon TV. Amma zahiri bata san me ake yi a cikin akwatin ba. Har yanzu in ta tuna kalaman Uncle suna soya zuciyarta. Sam bata ji murɗa ƙofar shi ba kuma bata ji sallamar shi ba. Ya tsira mata idanu ya ce, "Baby." Bata ji ba, ya sake cewa, "Baby." Da ɗan ƙarfi ta yi maganar, firgigit ta ce, "Na'am." Ta dube shi ta zamo ƙasa tana mishi sannu da zuwa. A sanyaye ya amsa ta miƙe kamar yadda ta saba. Ta ɗauko mishi ruwa ta cika kofi ta miƙa mishi cike da girmamawa. Ya amsa yana kallon ta. Ya zauna yana sha, ya sha kusan rabi kafin ya dube ta. "Baby, ba ki da lafiya ne?" Ta dube shi. Hawayen da take ɓoyewa suka silalo. Cikin rawar murya irin ta masu kuka ta ce, "Uncle, don Allah ka yi haƙuri." Ya matso ya ɗaga ta ya rungume yana shafa kanta. "Ina tsokanar ki ne fa baby, ba wai faɗan gaske nake miki ba. Ba wai faɗan gaske nake miki ba.
Daina kuka, ya shiga share mata hawaye. Kusan minti 5 yana lallashin ta, sai da ya ga tabbas ta haƙura sannan ta yarda kan cewa yana mata wasa ne sannan ya fita. Tabawa tana son sanin me yasa Alhaji ke daɗewa a ɗakin Aisha duk in ya shiga ba ranar girkinta ba. Kuma me yasa sauran ɗakunan baya daɗewa. Ɗakin Hadiza ya nufa, wacce tuni Tabawa ta sanar da ita dawowar shi. Ta kuma ba ta shawarar cewa tunda ita ce da shi ta ajiye ciwo ta tashi ta yi shirin amsar shi. Ta kuma ce wannan garin maganin da na ba ki tabbatar cewa kin yi tsarki da shi. Ta juya da sauri za ta fita don kada ya isko ta ciki. Ta jiyo ta ce, af, na manta, ki tatsi kuɗi dai. Ta fice daidai lokacin da shi kuma ya fito daga gurin Aisha. Kamar ya wuce sai kuma ya tuna ya bar ta babu lafiya. Don haka sai ya shiga. Tana cire kaya za ta shiga wanka, zanin tana ɗaure a ƙugu, ta cire riga ta juya tana mishi sannu da zuwa. Ya dubi ƙirjinta ya kau da kai. Ya ce, kin samu sauƙi kenan. Ta yi fari tare da cewa sosai ma. Ya ce, mun gode Allah. Bari in shiga in ɗan watsa ruwa kafin a kira magariba. Bayan sallar isha'i ya gama koman shi, har yanzu zuciyar shi tana tausaya ma Aisha. Tana ƙara son Aisha, tana muradin yarinyar sosai. Ya kasa sukuni saboda ɓata mata ran da ya yi. Gani yake har yanzu tana can ranta a ɓace. Saboda ba ta iya fitina ba. Ya ɗauki wayar shi ya kira ta, ta ɗaga ya ce, Aisha, me kike yi ne yanzu? Ta ce, ina kan sallaya ne, ina istighfari, yau duk ban samu zama ba sai yanzu. Ya ce, Allah sarki. Bebin uncle yau ya ɓata miki rai ko? Ki yi haƙuri. Ta yi saurin katse shi da cewa, kar ka ce haka uncle, kada ka bani haƙuri. Ba ka min laifi ba, kai babba ne, ba na zaton za ka yi abin da za ya sa har ka bani haƙuri. Ta yi ‘yar dariya. Mun wuce gurin, komai ya wuce. Ya ce, shi kenan baby, ki yi bacci tare da mafarki mai daɗi. Ta ce, kai ma haka. 11:15 Hadiza ta shigo ɗakin mai gidan. Lokacin yana zaune gaban laptop, jikin shi sanye da fararen karɗin kayan barci. Ya ji shigowarta amma saboda ba ta yi mishi sallama ba sai ya ƙi ɗago kanshi. Ta zo ta zuba yatsunta a kafaɗar shi, lokaci guda kuma ta sumbaci kumatun shi. Har lokacin share ta yi. Ta manne ƙirjinta ta bayan shi, tsaf ya tsaya sannan ya ce, wai Hadiza, yaushe za ki koyi shiga wuri da sallama ne? Ta sa hannu ta matsar da laptop ɗin ta kwanta a cinyar shi. Ni da ɗakin mijina sai na yi sallama? Ya ce, ko ɗakin ki za ki shiga ya dace ki yi sallama. Ta soma yi mishi wasu salon nata da ta haddace su, na jan hankali. Kafin wani lokaci ta zurma shi, sai da suka yi nisa ya ɗanɗani maganin ta lura kuma ya soma zaucewa. Sannan ta yakice shi ta ɓata rai. Ya kasa daurewa ya soma lallashinta. Ta ce ita shi kenan kullum sai dai ya kwanta da ita baya ba ta komai, ta gaji. Ran shi ya ɓaci, amma ba za a iya haƙura da abin da ya ɗanɗana ba. Cikin zaƙuwa ya ce, gaya min me kike so? Tunda ke ba zaman aure kike ba, babu yanda za a yi in amshi haƙƙina gare ki sai na biya. Ta ce, za ka sai min mota? Ya ce, a'a, ki je abinki. Ta ce, to in za ka ba ni 100,000 to, in ba za ka ba ni ba shi kenan. Ta kuma kwanta. Don ta sani dole ne ya dawo mata tunda shi ma ba baya ba. Ballantana ya dangwalo wannan laƙanin nasu wanda suka yi wa laƙabi da sa mai gida hauka. Yanda kuwa ta yi tunanin haka ne, kasa jurewa ya yi. Sai da ya nemo ta tare da amincewa za ya ba ta 100,000. Amma abin da ya ba shi mamaki irin daɗewar da ya yi har kusan asubahi ya kasa biyan buƙatar shi. Sai da ƙyar. Tun a nan ya soma zargin ta yi amfani da wani abu tun da ya san kanshi. Hajiya Kari ta kalli Hajiya Jummai. Ke matsalar ki kenan, kullum in an ce miki ga wani malamin sai kina gida ba su iya aiki ba. Kin fi son na daji ko na ƙauye, alhalin irin ɓarnar da na gidan ke yi za ki sha mamaki. Jummai ta ce, to ai ni sai in zata na cikin gari imani ne da su ba za su yi maka wani abin ba. Karima ta kwashe da dariya sannan ta ce, bari in sanar da ke wani abu, kin ga wannan malamin da na ce mu je gurinsa? Ba ta jira amsa ba ta ci gaba, tantirin malami ne. Kin san mun ci karo da gwamnan garin nan a gurin shi ranar da na je da daddare? Jummai ta ce, ke haba. Kari ta ce, wallahi ba ma gane shi ba, shi kaɗai ya zo a sace. Malamin ke faɗa min. Jummai ta ce, in ko haka ne mu je, domin duk wanda kika ga 'yan siyasa suna zuwa gurin shi kin san yayi ne. Karima ta ce, haka ne. Yanzu dai abin da nake so da ke, in mun je ya buga bai ga mutuwar kishiyoyinki ba to sai ki ce mishi ya yi miki na wani abu ko ciwo ko hauka, ko ki dinga haɗa su husuma da mai gidan. Ke kuma ki koma ki yi ta lallashin mijinki. Jummai ta ce, ai ni na tsani in gansu ne a gidan. Kari ta ce, in lokacin mutuwarsu bai yi ba ya za ki yi? Jummai ta ce, haka ne. Tun da ga shi na yi na yi ɗin sun ƙi mutuwa. Musamman wannan Aishar, duk na fi jin haushin matsiyaciya.
Wallahi da za a bani bindiga a ce in kashe wanda na fi ƙi, to wallahi Kari Aisha zan kashe. Ita ce mutum ta farko da ta karya min ƙwarina. Irin kuɗin da na narkar kan ta mutu yarinyar nan ko ciwon kai ba ta yi ba. Sai ma ɗaukaka da kullum take samu gurin miji. Nasara ɗaya na san na samu kanta shi ne cire cikin nan nata. Karima ta ce yanzu dai in mun je gaban malam ki baje kolin matsalolinki. Jummai ta ce shi kenan. Misalin ƙarfe 4 suka isa gidan malam. Kari ce ta zubar musu wannan lokacin a cewarta ba a cika samun layi ba. Mutum biyu suka samu, ɗaya a ciki ɗaya yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ya jera a cikin zauren nashi don zaman jiran shi. Suka dubi na zaunen suka ce da baƙi ne? Ta ce i. Jummai ta kuma kallon matar, lallai wannan mutumin da gani mai yi ne tunda ta ga irin waɗannan mata. Tunaninta ya tsinke lokacin da ta ga waɗanda suka fito daga cikin ɗakin. Suka kalli juna ita da Karima, kamar yadda su ma waɗanda suka fito daga ɗakin malamin suka kalli junansu. Mai jira ta shige gurin malamin. Daidai lokacin da Hajiya Kari ta ce cikin kissa irin ta matan bariki, "A'a Hajiya Lanti duniya, ashe ke ma kikan zo wurin tica." Lanti ta gyara zama cikin ƙarfin hali ta ce, "A'a, ai mu sai da su muke iya kama gashin kuma ko'ina sai mu cinye mu ba da siɗi." Karima ta ce, "A naki tunanin kenan." Tun da dai jin ta take yi tamkar ta dawo ta koma. Hadiza kuwa ita ma duk ta warware, kallon kallo suke yi wa juna. Hajiya Lanti ta kama hannun Hadiza suka tafi, tana cewa, "Kada ki damu, ni dama ai na daɗe da sanin Jummai a wannan fagen. Sai dai ita da kanta ta shaida cewa ko gidan giya akwai babba. Ta jima da sanin cewa ina samanta." Ita kuwa Jummai ta kalli Kari ta ce, "Anya za mu shiga gurin malamin nan?" Kari ta ce, "Shiga kai, in kin ji shiga ɗaya kenan." Ta ci gaba da cewa, "Ke dai shawarata da ke ɗaya ita ce ki saki kuɗi in har kika cire maƙo, to har sirrinsa sai mun ji a gurin shi." Jummai ta ce, "Kuma zai faɗa?" Kari ta ce, "Sosai ma. In kin ji faɗi ɗaya kenan. Da za ki ji tawa ma tashin farko ki ba shi kujerar Makka. Kin san Allah da kin sha mamaki." Kafin ta ce komai har ta ciki ta fito. Don haka Kari ta yi saurin jan hannun Jummai suka shiga. Yana zaune kan wani farin ƙaton buzu, gaban shi wani ƙaton carbi ne da wata ƙasa cikin faranti. Ko'ina in ka kalla za ka ga kaya, kwalabe ne, littattafai ne da dai sauransu. Suka zauna kan tabarma, ya ɗago ya zuba masu idanu zuwa can ya ce, "Hajiya sannunku da zuwa." A tare suka amsa sannan suka gaida shi. Kari ta fara da cewa, "Na zata baka gane ni ba." Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, "Mai zai hana ni gane ki Hajjaju? Ina fatan dai aikin naki ya yi kyau." Ta ce, "Fiye ma da yadda na zata, shi ne dalilin da ya sa na kawo aminiyata. Domin tata matsalar ta doke tawa." Malam ya jinjina kai ya miƙa ma Jummai ƙaton carbi tare da cewa ga shi ki ɗauki ɗaya. Har sau uku tana zaɓa sannan ya bubbuga carbin a ƙasa. Ya riƙe shi, Jim ya ce, "Hajiya kina da abokan zama, kuma ba kya buƙatar zama da su ko?" Ta gyara zama, haka ne. Ya ce, "Yaya sunansu?" Ya jawo tiren ƙasar gaban shi ta ce, "Malam, Hadiza da Aisha. Amma na fi son komai ya fara ta kan Aisha don ta fi shige min gaba. Na tsani yarinyar sosai. Ita ce ta soma karya min gwiwata. Ta karya min shirina. A cikin kishiyoyina da ake min ita ce ta fara kai labari har ma ta buɗe fagen da aka ƙara min wata kishiyar." Cikin zafin rai take maganar. Malam ya ɗaga mata hannu ya ce, "Bari mu bincike su mu gani." Ya ɗan jima yana zane-zanen shi da ƙasa cikin farantin. Ya yi ya share, yana girgiza kai har ya gama. Ya ɗago kai ya dube su. Dukkansu sun ƙagauta da son jin sakamakon. Ya yi gyaran murya ya zuba musu idanu tare da fara yi musu bayani kamar haka. Wato ita wannan Aisha da kike faɗa ta bambanta da sauran mata da yawa. Tauraronta ya sha bamban, wani tauraro gare ta mai ƙarfi, wanda yana wahala in kin tara mata 1000 da wuya ki samu ɗaya mai irin shi. Duk wadda ta kasance tana da wannan tauraron yana wuya a yi mata sihiri ya kama ta. Sannan duk inda ta shiga za ta kasance mutane na son ta don za ta kasance mai kwarjini. Kin ga kenan dole ya tafi ku samun shiga gurin mai gidanku da ma danginsa. Jummai ta soma share zufa. To yanzu malam ya za a yi mata? Ta ci gaba. Shi ya sa nake ta tafka asarar kuɗina. Malam ya ce wannan shi ne gaskiyar magana. Batun abin da za mu yi mata kuwa sai dai mu haɗa da mai gidan naku. In muka biyo mata ta bayan gida zai fi mana sauƙi. Ita ko waccan yanzu za mu duba muku ita. Jummai ta yi karaf ta ce, Malam ita ce muka ga sun fito nan ita da Hajiya Lanti. Ya zuba mata idanu. Kina nufin Hadizar Lanti ce ɗayar kishiyar taki? Ta ce i.
Ya yi ɗan murmushi, "Wannan na san ko wace ce, ba na buƙatar duba komai a kanta." Hajiya Kari ta ce, "To amma hakan ba za ya hana a yi mana aiki ba dai ko?" Ya yi ɗan murmushi, "Sam, illa dai wacce ta fi ƙin jakarta aikinta ya tafi daidai. In ko mutum ya so jakar shi, ni ma in riƙe aikina." Jummai ta buɗe jakarta ta ciro ɗaurin 'yan dubu-dubu ɗai-ɗai ta dire a gaban shi. Sannan ta ce, "Malam, mai ya kawo Hadiza? Ina nufin da wace buƙata ta zo?" Duk da ba ta ce kuɗin nashi ba ne ba, ya saka hannu ya ɗauki kuɗin ya juya su. Sannan ya ajiye gefen shi ya ce, "Ta zo ne da buƙatar korar ku. Burinta shi ne ta mallaki gidan da mai gidan da duk abin da ya mallaka." Jummai ta yi murmushi sannan ta ce, "Ni ko ban ƙi a ce duk sun rasa rayukansu ba. Amma yanzu Malam na baka zaɓi, me kake ganin za a yi musu? Sannan ina son duk aikinta kar a mata, cikin da ta ce tana da shi a zubar, sannan in ta zo da wani bayani in sani. Kullum a dinga yi min binciken ko me suke ciki." Malam ya ciro kuɗin da ya ajiye a gefe ya ce, "Duk a wannan kuɗin?" Ta ciro irinsu ta aje mashi sannan ta ce, "Me za ka ba ni in soma da shi yanzu?" Hajiya Kari ta ce, "Malam, ka mata wanda za ta san kai mai yi ne, ba irin waɗanda da an ce ga buƙatar da ake so sai su hau cewa Allah ya ce ba." Ya yi wata dariya sannan ya nuna Karima ya ce, "Ai ke kin san ni." Wata roba ya ciro fara, cikinta wata ƙatuwar tsoka ce ga ta nan kamar zuciya. Ya miƙa mata, "Kin san wannan?" Ta girgiza kai. "Zuciyar mutum ce." Ta zaro idanu ya ce, "Riƙe da kyau, aikin wani da zan yi shi ne na fasa zan ba ki na sa a ciro min wata." Ta ce, "A jikin mutanen ake cirowa?" Ya ce, "To da ina za a samu?" Ta tsorata. "Malam, da sassan jiki kake aiki?" Kari ta katse ta, "Tsoron me za ki ji bayan ke kanki rai nawa kika salwantar?" Jummai ta ce, "Amma ban taɓa amfani da sassan jikin mutum ba." Malam ya miƙa mata hannu, "Ba ni in kina ganin ba za ki iya ba ne." Ta ce, "Zan iya Malam, yi haƙuri." Ya miƙo mata wata leda tare da cewa, "Buɗe ki gani." Wasu allurai ne cunkus cikin wani gari baƙi, ya ce, "Guda 101. Kullum ki dinga tsira ɗaya jikin wannan zuciyar, in za ki tsira ki ambaci sunan mai gidanku, sannan cikin zuciyarki ki ƙudurta cewa aikin yi ya ci, kada ki yi waswasi, da zarar kin yi waswasi aikin ba zai ci ba. Sannan aikin za ya yi tasiri ne kan mai gidanku. Duk wacce kika soma tsira allurar da nufinta cikin kishiyoyin, to ita kaɗai ce za ta samu matsala da mijin naku. Sannan aikin mutum ɗaya ne, ɗayar za a mata nata daban." Ta ce, "To wannan na Aisha ne." Ya ce, "Shi kenan, in kun dawo zan ba ki na ɗayar. Sannan kada ki ƙagara fa, don yadda kike soka allurar nan da kaɗan-kaɗan, haka aikin za ya dinga ci da kaɗan-kaɗan." Ta ce, "Shi kenan. Sannan kada ki ajiye inda za a gani fa." Ta ce, "To." Aisha tana kwance sai zabga game take yi cikin wayarta, sam bata ji shigowar Uncle ba, sai da ta ji an ja mata yatsa, da sauri ta tashi tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ganin Uncle yana mata dariya sai ta tashi tana dariya. Ya ce, "Baby, kin cika shegen tsoro." Ta miƙa mishi kofin ruwa cikin risinawa tare da ladabi, ya amsa cikin farin ciki sannan ya zauna a hannun kujera yana sha. Ta zuba mishi idanu. Komai na Uncle burge ta yake yi. Ya ɗago idanu ya kalle ta ya yi murmushi, shi ma yana murmushin ya ce, "Kin san da me na zo miki?" Ta girgiza kai. Ya buɗe jakar shi ta ofis ya fiddo takardu ya miƙa mata, "Sai ki zaɓi garin da ya yi miki. Duk dai makarantun suna da kyau." Cikin murna ta shiga dubawa, ta dube shi cikin ɗoki, "Uncle, zaɓa min Kano ko Sokoto ko ABU za ni?" Ya dinga yi mata dariya kafin ya ce, "Ke wacce ya fi kwanta miki cikinsu?" Aisha ta yi shiru alamun tunani, can ta ce, "Sokoto ko Maiduguri." Ya ce, "Gara ma Sokoto, amma Maiduguri ya yi nisa sosai daga nan." "To shi kenan Uncle, na gode," cewar Aisha kenan. Cikin abin da bai fi sati 2 ba Uncle ya ɗauki Aisha, Jabir ne ke jan su sai Sokoto. Masauki ya kama musu cikin wani shahararren hotel. Suna sama, Jabir kuma a ƙasa. Ya kama mishi kwana 2 suka gama, amma yadda Uncle ke samun kulawa gurin bebin tashi sai ya kasance tamkar kada su dawo. Don haka suka ƙara kwana 3, ita kanta Aisha ta rubuta waɗannan kwanakin cikin zuciyarta. Bayan sun dawo sai kuma aka shiga shirin tafiya makaranta. Sannan ta ziyarci Jigawa, kwananta 2 su Hajiyarmu da su Anty Fati duk ta yi musu yini. Nan ne ma Nafisa ta ba ta lambobin wasu ƙawayenta kan cewa za ta haɗa su, 'yan Sokoto ne, kuma duk ba su da nisa daga makaranta. Aisha ta ji daɗi. Dama ba ta san kowa ba. Nafisa ta sake tabbatar mata cewa za ta ji daɗin zaman makaranta, don ita ma nan ta gama. Ta ce mata, "Waɗannan ƙawayen nawa wayayyu ne, musamman harkar riƙe miji, ba ma kamar Maimuna ɗin nan." Aisha ta yi godiya tare da shan alwashin neman su. Aisha ba ta wasa da duk wata hanya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.